Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci, me ya ja haka ne?
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da juna a daidai wani lokaci a cikin shirinmu mai farin jini, shirin Kaddara ko Ganganci. Shirin da bisa al'ada yake kawo muku yadda take kayawa da zaurawa maza da mata, mu ji irin badakalar da ta sa auren ya rabu tun daga farkon haɗuwar da tsakiya da kuma ƙarshen rabuwar. Kuma muna kawo muku ne domin ya zama izina ga wasu masu son su aikata irin wannan, su ji yadda rayuwar wato shi kansa wanda ya ba da labarin ta ƙare, yadda za a yi kai kuma ka inganta kanka. Asma'u Sadiq sunana kamar yadda aka sani, kuma yau na yi zabarin wani bazawari wanda aka yi mishi auren gata. Kai tsaye zan sada ku da shi domin mu ji shin yaya batun auren ya kasance, ya aka yi aka haihu a ragaya kenan.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci, me ya ja haka ne?
A bawan Allah, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Salamu alaikum, barkanmu da warhaka.
To a za mu so mu ji ya aka yi kuka haɗu da ita wannan mata, farkon haɗuwar ku muke so mu ji.
Gaskiya farkon dai haɗuwar mu gaskiya ba soyayya muka yi ba, haɗa mu da ita aka yi. An haɗa mu da ita ne saboda ‘yan uwanmu ne su, to kuma ita ba sona take ba, ni ma ba son ta nake ba.
Kaddara ko ganganci.
Kuma aka haɗa auren?
To gaskiya dai da yake biyayya ta iyaye ne, shi yasa aka haɗa mu da ita. To ita kuma gaskiya ba ta da tarbiyya.
Kamar yaya?
Saboda yawace yawace take, ita ce wannan wal ɗin, ita ce wannan wal ɗin, wata ran ma ta dawo musu gida a buge.
Kamar ya? Ban gane ita ce wannan hall ɗin ba, ina take zuwa?
Sabon Gari take zuwa.
Me ya ja haka ne?
Kuma amma aka ce a haɗa ka da ita?
Wallahi biyayya ce dai ta iyaye.
To ya aka yi aka haɗa ƙwace ba ka son ta, ita ma ba ta son ka, da aka zo haɗawan ya aka yi?
Da farko dai mahaifina ne ya kirawo ni. Ya ce mun akwai wani ɗan uwansa, ya ce zan na bin sa Dawanau. To ni kuma gaskiya gareji nake zuwa.
A lokacin kenan.
A lokacin ina zuwa gareji. To ina Ina samun na wanki kuma da na cin abinci.
Aiki kake yi a garejin komi? Shine sai ce zaka koma Dawanau kasuwa gurin ɗan uwansa?
Eh, shine ce zan koma Dawanau gurin wani ɗan uwansa. To shine baban yarinyar. To da yake yarinyar gaskiya ina jin kamar ta fi ƙarfinsa.
Kamar ya tafi ƙarfinsa?
Uwarta ce ta lalata ta.
Ita yarinyar da aka ce ka aura kenan mahaifiyarta ce kake zargin ta lalata ta, kamar yaya lalatawa?
Da yake dai uban yana da kuɗi, take ba ta kuɗi sai abin da suke so za a yi a gida. To ita ma dai uwar dai a haka dai suka rabu da mijinta.
Kaddara ko ganganci.
Kana nufin cewa ita mahaifiyar yarinyar?
Eh, ita mahaifiyar yarinya.
Akan yaya suka rabu da mijinta?
Akan ita ma tana biye yarinyar tana zuwa yawace yawace.
Kana nufin cewa ka ce mana uwa na yawo, ya na yawo?
Eh, haka ne.
Me ya ja haka ne?
To kuma kai yanzu saboda Allah ka san yarinyar tana yawo, mahaifiyarta tana yawo, kuma akan irin wannan suka rabu da baban yarinyar. Ya aka kai kuma da aka ce za a ɗa maka aure baka ce irin ga yadda abubuwan suke ba, ko kuma shi mahaifinka da kace shi ne silar haɗa auren, shi bai ga wannan abun ba, ko mahaifiyarka?
To gaskiya dai babanta mutumin kirki ne. Kuma mu mun taso mun gansu tare da mahaifinmu. An yi haka ne kuma don a tausaya wa mahaifinta, don a samu yarinyar ta samu nutsuwa.
To kai ai ka ce ba ka san ta, ya aka kai? To ka taɓa ganin da aka samu nutsuwa da ƙiyayya?
To da aka ce aka yi ƙoƙarin aka ce sai na aure ta, to kurin sai na fara ƙoƙarin sa soyayya ta a raina, haka har ta fara shiga raina.
To amma kai bayan ta shiga ran naka, kai ka shiga ranta ko kaka?
To gaskiya dai ba ta so na.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Don ko zance na je gurinta, sai na yi wajen ɗan ‘yan mintuna wajen nawa bata fito ba, har sai mahaifinta ya je sallah ya dawo ya lura bata fito ba, sai ya koro ta. Sai in yi wajen magana 20 ko ɗaya ba za ta amsa ba.
Kaddara ko ganganci.
To kai kuma hakan bai baka tsoro ba ka koma ka gaya iyayenka cewa wannan abin ba mai yiwuwa ba ne tunda ka zo zance ma bata iya amsa maka ba?
Eh to dai muna zama da mahaifiyata, to dan gaskiya mahaifiyata ma ba ta so. To kurin dai saboda mahaifina. Kurin sai ta ce in yi addu'a a zuciyata, Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
To ya aka yi auren?
Eh to dai daman na gaya miki a gurin mahaifinta nake. Da aka sa lokacin auren sai ya bani mashin, sabon mashin da gida.
Gidan da za ku zauna kenan?
Eh, gidan da za mu zauna ya bani.
To ka ce kai abin ne maka daɗi ne ya maka yawa, an baka sabon mashin an baka gida, ka ce ko kuma dai wannan gidan da mashin ne ya sa ka aure ta, ba wai biyayyar bacci da ka gaya mana a farko.
Daman ni dai ba roƙar shi ne ba, shi ya bani. Shi ya ɗauka ya bani.
Bari mu je batun auren da aka yi auren kuma to ya aka yi?
Gaskiya dai Hajiya, da aka yi auren nan na sha wahala.
Kaddara ko ganganci.
Dan girki ma ba ta yi, sai dai in ci na waje.
To.
Sannan kuma kullum in na shigo gida da gorin da take mun, ta ce mun ci ma zaune kwaɗayayye la'ananne.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Duk dai da wannan na ci gaba da haƙuri ina daurewa a zuciyata. Gaskiya dai har gori take mun, take cewa in ba maye ba ka fita daga gidan nan tunda ba gidanka ba ne ba, gidan ubana ne. Kuma sai na ce mata ai ba ke kika bani ba, mahaifinki ne ya danƙa mun a hannuna.
To amma kai duk wannan badakalar da ake, ka taɓa zuwa misali ka gaya wa mahaifinka ce ga abin da ake ciki, ba ta yi maka girki ka ci, barantana a yi tunanin ma ku zo ku zauna ku yi hira? Ka taɓa zuwa ka gaya mahaifinka ko ka gaya wa nata mahaifin da ya haɗa auren ko iyayen naka?
Ina zuwa in gaya musu sai a ce in yi haƙuri. Hajiya gaskiya akwai ranar da na dawo da daddare sai na shiga gida sai na ganta a zaune da kayan shaye-shayenta. Tana shaye, na ce wa iyazu billahi.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
To wasu suna ganin cewa kamar 'yar gata ake yi wa irin wannan abubuwan. Wasu suna ganin cewa kamar amarya ma yanzu kai ya waye, in za a kawo ta ana kawo ta da irin wannan abin shisha. Suna ganin cewa ba shaye-shaye ba ne.
Ina Hajiya, wannan ba gata ba ne ba da yake ai suna zuba wani abu a ciki.
Kamar na bugarwa kenan.
Kamar na bugarwa.
To shi ka tarar tana sha kenan.
Shi na tarar da ita tana ta sha. Sai na mata magana, sai na ce mata da aurenki za ki rinda shaye-shayen nan yanzu nan da mutuncinki? Sai ta ce min awwo yanzu nan da nan gidan aure ne, to gaskiya dai nan bariki ta fi min shi.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Inna lillahi, bariki ta fi mata gidan auren kenan.
Ta fi mata gidan auren, nan ba gidan aure ba ne ba.
To ya kai a lokacin?
To wucewa dai na yi dai na je na yi alwala na yi sallah na kwanta na ƙyale ta ana. Abu na biyu, rannan mahaifiyata ta zo, ina zaune tsakar gida sai ta shigo, sai na ɗauko mata kujera ta zauna, sai ta ce wai, sai ta tambaye ni ina take, na ce tana ciki tana kwance. Shine na je na taso ta.
Ita mata taka ka taso ta gaisa da mahaifiyarka?
Na je na taso ta ta gaisa da mahaifiyata. Sai na ce mata baki ga yaya ta zo ba? Yaya kai ka ganta, dan ni ba mahaifiyata bace ba. Kamar ya kin ce ba mahaifiyarki bace ba? To ai kai ma dai ka ce ba mahaifiyata bace ba. Don haka ba zan je ba.
Ta ce ba ta je ba.
Eh, sai ta ce banda kwaɗayi da ƙwalama da san abin duniya me ya kawo ta? Abin ya ɓata min rai sai na wanka mata mari. Kurin sai na yi fitowa ta na zo na samu mahaifiyata, kafin in gaya mata ta ce duk na ji abin da ya faru ka yi haƙuri. Kafin in jiyo sai na ga ta ɗauko wani abu.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta. Yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Kurin ya na ji an buga min abu a bayana. Jiyo da zan sai na ga ƙarfen labule ne.
Ta buga maka.
Ta buga min.
To ya kai mata?
Ƙwacewa na yi muka fice ni da mahaifiyata a lokacin.
Me ya ja haka ne?
Da muka fito wajen, yadda haka bata ƙyale ni ba, ta yi ta zagin mu da mahaifiyata har muka yi nisa da ita.
Da kuka fito kenan waje za ku tafi kai da mahaifiyarka ka raka ta, a nan ne ta rinka zagin naku?
A nan ne ta yi ta zagin mu.
To amma me mahaifiyarka ta ce da kuka tafi? Bata ɗauki wani mataki ba ko ta gaya mahaifinka?
Da ta je gida sai ta gaya mahaifina abin da ya faru, sai mahaifina ya min waya da daddare ya ce in zo yana son ganina.
Da na je sai ya ce in ƙara haƙuri, sai ta ce ina wannan ba batun haƙuri ba ne ba.
Waye ce kai haƙuri? Mahaifinka ne ce kai haƙuri, ita mahaifiyarka ta ce ba batun haƙuri ba ne?
Mahaifina ne ya ce in yi haƙuri, sai mahaifiyata ta ce ina wannan ba batun haƙuri ba ne ba. Sai kawai ya ce kurin ya sake ta.
Waye ce sake ta?
Mahaifiyata ce ta ce kurin in sake ta. Sai mahaifina ya tashi yana ta faɗa, yana ta mata faɗa. Sai ya ce wa ya ce ki je gurin gidansa, zan ki lalata aure.
Kai ka so ka sake ta a wannan lokacin ko yaya?
Gaskiya na yi tunanin in sake ta yadda ta yi wa mahaifiyata.
Kaddara ko ganganci.
To ya kai a lokacin da mahaifin naka ya ce maka ba za a yi sakin ba?
Gaskiya dai da yake mahaifi ne da ya ce ba za a yi sakin ba, sai na ci gaba da haƙuri.
To yanzu menene abin da ya ƙarshe ya raba ka da ita?
Gaskiya abin da ya raba ni da ita tsoratarwa ce da ƙoƙarin kashe ni da take cewa za ta yi.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi kowa laulayi ba ma da tausayi.
Kamar yaya za ta kashe ka kuma?
Akwai lokacin da safe ina jin ruwa a rijiya, sai na ga an tunkuɗo ni, sai na yi sauri na riƙe ƙarfen windo. Sai na jiyo, sai na ga ita ce kurin na ce Allah ya isa.
Kamar yaya to kuma kai kana a matsayin miji kana Allah ya isa, ba ka dai da za ka yi da ita ne ka ce Allah ya isa.
Kaddara ko ganganci.
Wannan shi ne fa kaddara.
To me zan ce mata? Ai ta tafi so mu ta kokawa, ni kuma in na biye ta ba ƙarfin mu ɗaya da ita ba, yana nakasa ta.
To daman kuna kokawan ne?
Muna yi. In dai na dawo kullum sai ta biye ni kullum. In na dawo sannu da zuwa ma ba ta mun, sai dai masifa ta takure ni.
Kai kuma kaga ba za ka iya ba sai ka biye ta ai ta kokawa. To amma kuma baka ganin cewa kai tunda namiji ne ba za ka iya yin haƙuri da zancen kokawa ba, kaka je wata rana kamar yadda kace ka yi mata wani abun?
Ai kin san zuciya ba ta da ƙashi. Akwai abubuwan da ta mun ba na iya jurewa.
Sai kun yi kokawa.
Sai mun yi kokawa da ita.
Subhanallah.
Kaddara ko ganganci.
Akwai lokacin da ana sanyi, na shiga kicin na ɗora ruwa na zauna ina jiran ya tafasa.
Ka shiga kicin?
Na shiga kicin na ɗora ruwan zafi, ina zaune kurin sai na ganin ta ne da tukunyan nan.
A kicin ɗin ta biyu ta wannan ɗinka?
A ina falo a zaune, naga ta fito da tukunya za ta watsa min.
Ruwan zafin za ta watsa maka?
Ruwan zafin da ƙyar na samu na fita.
Rayuwar mu cikin kunci.
‘Yan unguwa aka yi ta kallo na da yake an san halin da muke ciki.
Au kana nufin ka ce yanzu ‘yan unguwa kuma sun san irin wannan abin da kuke yi?
Wallahi duk sun sani.
To amma akwai wani ɗan unguwan da ya taɓa zuwa ya baka shawara akan ta ko wani abu?
Akwai wanda suke bani shawara suke cewa in sake ta. To wallahi mahaifina ne duk ya sa ni a cikin ruɗani.
Da yanzu ya ake ciki kenan?
Akwai lokacin da ina kwance ta ɗauko fulo ta danne mun baki.
Me ya ja haka ne?
Hancina da bakina ta danne mun da fulo, sai na ji na kashe lumfashi, sai na dako ta irin da hannun nan, sai ta waɗi, sai na fasa mata baki.
Kaddara ko ganganci.
Kina daddare ne ko yaushe ne?
Da daddare ne.
Kamar wajen ƙarfe nawa?
Gaskiya 12 za ta yi da rabi na dare. Kurin fita ta yi a daren ta yi tafiyar ta, ni kuma na fito na kulle kurin na kwanta.
To ya aka yi a ƙarshe?
Da sassafe sai na gansu sun zo da mahaifiyarta. Sai suka rinda zazzagi na in fita tun da gidan ba na ubana ba ne ba. Suka rinda watso min kayana.
Kaddara ko ganganci.
Da mahaifiyarta ta suke watsi da kayan naka?
Eh, Suka yi ta rinda watso min kayana in fita. Za su kulle gidansu.
To kuma kai ba ka ce gidan babanta ya riga ya baka ba?
Eh, babanta ya riga ya bani shi.
To kuma fita kai ko kuma tsaya kai kaga ikon Allah?
Fita nai.
Ka kwashi kayan naka, ina ka kai kayan naka?
Gidan mahaifina na je.
Ka je da kayan, to kaga mahaifin naka ya ga kayan naka, kai mai bayanin cewa su suka koro ka da mahaifiyarta?
Eh, ya ga kayan.
Ya ce su ka ce su suka koro ka da mahaifiyarta?
Na ce mai su ne suka kore ni da mahaifiyarta.
To sai mahaifin naka ya ce me?
Sai aka zo dai aka ƙara zama da mahaifinta da nawa da ita da ni, aka mana faɗa. Tana nan dai tana ta zumbure-zumbure.
Lokacin da ake faɗa ne take zumbure-zumbure?
Eh, sai mahaifinta ya ɗauke mu a mota ya maida mu gida.
To da aka koma gidan, wace waina kuma aka ƙara toyawa?
Kaddara ko ganganci.
Ai wainar da aka toya ta fita baya.
Ana ta zance a rediyo, wannan ta kashe mijinta, wannan ta sa mijinta guba a abinci.
Wannan ta caka wa mijinta wuƙa.
Wannan ta caka wa mijinta wuƙa.
To.
Sai ta ce, to ka gane ko saura kai.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Eh, tunda daman a baya ka ce mana tana cewa ita ce ajalinka.
Gaskiya tunda ta ce min haka sai na fara tsorata fiye da da. Sai tana shigo da wuƙa ɗaki tana yanka lemo irin da ayaba. Sai hankali na ya tashi. Sai na ji wata ran ta shigo da ita.
Ta yanka ka kenan.
Ta yanka ni.
To wani mataki ka ɗauka da ka ga irin tana shigowa da wuƙa ɗaki ko wani abu, tunda ka ga ba kicin ba ne ba, kuma za ka iya amfanin ka a kicin ka mai da wuƙa, ko kuma ka yi amfani a ɗakin ka mai da wuƙa, ko amma kuma kai gashi kullum da wuƙa a ɗaki, wani mataki ka ɗauka a lokacin?
Sai na koma wani ɗaki kusa da kicin ɗan ƙarami nake kwana. Ana ina kwance kurin sai na ganta a tsaye a kaina, sai na ce mata lafiya. Sai ta ce lafiya, ina da damar kwana a kowane ɗaki.
Ƙaddara ko ganganci.
To a nan kuma ka akwai wuƙa a hannunta lokacin?
Babu wuƙa a hannunta.
Kawai dai zuwa ta tsaya a kanka, to ko soyayya kace ta fara ruɗarta ta fara tsaya tana ganin kyakkyawan mijinta?
A'a.
To me ta zo yi? Kai baka tambaye ta me ta zo yi ba?
Na tambaye ta, ta ce min ba damuwa ta ba ne ba. Tun daga nan dai na ɗauka wa kaina mataki.
Na me?
Sai nake ɗan dubaru in zan kwanta sai in ɗauko roba irin oke ɗin nan in sa ta a cikina.
Ƙaddara ko ganganci.
In rufe sai in kwanta.
To amma baka ƙobubu haka in zaka kwanta roba a ciki, kana ganin wannan rigakafi ne kenan in ta zo caka maka wuƙa ko yaya?
Saboda kar in zo in sakankance kurin wata rana in zo ta caka min wuƙa.
To kuma amma baka tunanin cewa idan ta caka wa roba za ta iya fita daga roba ta caka cikin ka, duk baka yi wannan tunanin ba?
Eh, na dai ɗan yi tunanin nan, amma kafin ta caka min a cikina, ai in ta caka a roba zan ji.
Ka tashi kenan.
In tashi.
To kuma dai ta caka maka a wuya ko wani gurin fa wata dai ta caka maka a cikin naka ba, ya za ka yi kenan?
Ba bacci nake yi ba, ido na biyu, don koya na ji motsi sai na farka.
To da wannan farke-farke me yasa baka kulle ɗakin?
To kuma in na kulle ɗakin ta zo ta banka wa ɗakin wuta fa.
Ƙaddara ko ganganci.
Au, ta taɓa cewa ta banka maka wuta ne?
Ta taɓa cewa za ta banka mun wuta, ta ƙona mu ma gaba ɗaya har gidan har ita.
Ta wannan shine fa wannan jama'a dai masu sauraro kuna jin mu dai da wannan bazauri. Yanzu kai shekarar ka nawa?
Shekara ta 21.
Ƙaddara ko ganganci.
Daga ƙarshe sai na yanke shawara, kurin sai na rubuta mata saki ɗaya na ajiye, kurin na yi tafiya ta Zaria gurin ƙanin babata.
To can da ka je wajen ƙanin babanka, ina sabon mashin ɗin da baban ta yi baka da shi ka tafi ko yaya?
A daman babur ɗin nan na ɓoye shi a wani gurin.
To gidan kuma fa kawo wa gidan?
Gidan tafiya ne na batta a ciki.
To amma ba a neme ka ba, mahaifinta bai neme ka ko naka mahaifin?
Kashe waya ta nai sai da na sati 2 na dawo. Na ce mahaifina gaskiya in dai ba a raba auren nan ba, ba zan ƙara zama ba.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Ba a raba, to ai ka riga ka sake da nufin ka wai idan dai ba su haƙura da ku zauna tare ba?
Eh, saboda haka daman na mata saki ɗaya, kurin dai gaya mai ne.
To shi mahaifinta me ya ce?
Ban yadda ma mun haɗu da shi ba, kurin na ƙara komawa ta Zaria.
Yanzu idan hali za ka iya dawo da ita ko kuma ta dawo irin tana son ka ɗin za ka iya haƙuri ka dawo da ita?
Wallahi ba zan iya dawo da ita ba don ba ta so na, ni ne dai na fara son ta kaɗan kaɗan.
To ai kaga yanzu ka ce ka fara son ta kaɗan kaɗan, wala Allah in ta gyara halinta ta ce irin ta zauna lafiya da kai, ba za ka iya haƙura ku zo ku zauna ba?
Ba za ma ta daina ba tunda duk shaye-shayenta da komanta ba ta daina ba.
Kana nufin da kuna gidan ma ba ta daina shaye-shaye ba?
Ba ta daina ba.
To baka ganin cewa ko shaye-shaye ne yake sawa ma ta ƙi son ka ko take ji za ta kashe ka?
Ba wani shaye-shaye, daman ba so na take ba.
To yanzu misali in ka samu wata galleliya za ka iya aura ko kuwa?
Daman ni ba aure zan yi ba, wannan ma ƙaddara ce, zan daɗe ban yi aure ba.
Ƙaddara ko ganganci.
Ma sauraro wannan shiri na kaddara ko ganganci, kun ji mu da wani bazawari kuma yaro ne wanda aka yi masa aure, ake ganin cewa dan a magance wata matsala kuma sai wata matsala ta afku. Yanzu zan bar ku da abokanan aiki don mu ji irin shawarwarinku da kuma irin shin kaddara yayi ko kuma ganganci. Ku sunana Asma'u Sadiq Baby Nice, kaddara ko ganganci.